Ko za ki iya gabatarwa da kotu sunanki?
Sunana Maryam Abdulrashid, kuma mata ne ga Alhaji Yawali.
Kin san wa'ancan mutanen?
Kwarai, saboda fuska ne da ba zan taɓa iya mantawa da shi ba.
Da wa kika sani a cikinsu?
Na san wannan, na san wannan, sai kuma wancan.
Me dangantaka ki da su?
Wata rana a cikin gidana muna zaune a cikin ɗakina da ni da mijina da kuma yarona da bai da lafiya. Suka zo suka ci min zarafi, suka wulaƙanta mu a cikin gidanmu.
Sorry Maryam, ba kuka zaki ba. Ina so ki yi ma kotu cikakken bayanai inda za a fahimci me dangantaka ki da wa'ancan mutanen.
Iyakan cin mutunci na ƙarshe sun mana a cikin gidanmu. Suka wulaƙanta ni da ni da ɗana da mijina, suka ansa maƙudan kuɗi a hannun mijina.
Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake so kotu da gamsu da cewa tun da wa'annan mutanen suka amsa da bakin su cewa sun aikata laifi, wannan kaɗai ya ishe mu hujja. Da haka kuma nake nema ma Maryam alfarma da a bata dama ta koma wurin zamanta ta zauna. Na gode ya mai shari'a.
Ina roƙon kotu ta bani dama na zan gabatar da shaida na na ƙarshe.
Kotu ta baka dama.
Ina buƙata a shigo min da Usman.
Malam Usman, kotu tana buƙatar ganin ka.